Ba ni ne na kashe marigayi Nafi'u ba, babbar magana. Hafsat ta bayyana wa kotu cewa ba ita ce ta kashe marigayi Nafi'u ba, inda a yanzu haka lamarin ya zamto sabo, kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku bidiyon yadda zaman kotun ya kasance. Ku ji yadda Hafsat ta bayyana cewa ba ita ta kashe Nafi'in da hannunta ba, bayan kuma ta fito ta bayyana cewa ita ta kashe shi sakamakon ya hana ta kashe kanta. Ita kuma da ta fito daga ɗaki ta ga wuƙar tana kusa da shi, a lokacin ne ta daddaɓa mai wuƙa a ko'ina. Inda yanzu haka kuma ta musanta zancen, inda ta ce ba ita ce ta kashe shi ba, bayan kuma ta fito ta shaida wa 'yan jarida ita ta kashe shi. A yanzu haka ta mai da hannun agogo baya. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji yadda zaman kotun ya kasance akan yadda Hafsat ta bayyana cewa ba ita ta kashe Nafi'in ba. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahoton da kuma bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Hafsat ta shaida wa kotu cewa ba ita ce ta kashe Nafi'u ba, kamar yadda a yanzu haka labarin ya canza akala. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa Hafsa ita ce ta fito ta bayyana cewa ita ta kashe Nafi'u da hannunta sakamakon ya hana ta kashe kanta, ita kuma sai ta ɗauki wuƙar ta daddaɓa mai. Idan ba za ka manta ba kuma, a wani labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta shine ba wannan ne dalilin da ya sa Hafsa ta kashe shi ba, kawai dai ta bayyana ne a wata ƙawarta da ta fito ta bayyana cewa Hafsa ta kashe shi ne ba don komai ba illa ta ji labarin cewa zai yi aure, sakamakon an bayyana cewa suna soyayya da Hafsan kuma tana gidan mijinta. A yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon da jawabin, ka saurara ka ji yadda lauyan ya bayyana a dangane da zaman kotun da ya kasance akan musanta zancen da Hafsa ta yi. Ga bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon ka kalla.
Ya faru a cikinsa.
Wanda aka kashe ko wanda suka kashe?
Wanda aka kashe da su waɗanda suka yi kisan. Domin ni na san su ne ma a dalilin shi wanda aka kashe.
Nafi'u.
Nafi'u.
To amma a yau wa ke tsayawa a yau?
Kuma wato shi ya zo ya same ni, ya gabatar da su a matsayin 'yan uwansa a guri na, suka kuma buɗe fayil. Kuma wannan ba shine karo na farko da na tsaya musu a kotu.
Yau wa kake kariya?
Abubuwansu da suke faruwa ni nake kula musu da shi.
Wa ke karewa a yau?
Yau mun tsaya ne domin tabbatar da adalci. Mu a matsayinmu na lauyoyi muna haskawa kotu fitila ne domin tabbatar da adalci. Shi FIR ɗin guda biyu ce. Ɗaya ana tuhumar mijinta da wani malami da kuma wani wanda suka ake tuhumar su da haɗin kai da ɓoye laifi da kuma ba da labarin karya, wanda kuma aka karanta musu suka musa. Kasancewa wani laifi da aka masa gaban wannan kotu, kotu tana da damar ta ba da su beli. Mun kuma nemi belin su, amma su masu gabatar da kara sun ce a ba su dama su kalli gaba ɗaya kes da yaron domin su zo su faɗi nasu ra'ayin a ɓangaren. Ɗaya ɓangaren ita kaɗai ake caji, domin ita kaɗai ake zargin ta aikata wannan kisan kan. Saboda haka a irin wannan laifin capital offense ake kiransa. Dole ne sai da lawyer. Ko ba ta da lawyer, a matsayin ni family lawyer ne, dole sai an nemo wani lawyer ko na gwamnati inda zai tsaya mata, domin abin da kotu za ta je ta tsatsefe ta tabbata an ba ta duk wannan damammaki sannan a yi mata hukunci.
Nata guda nawa ne sa'an ake guda nawa ne ta tuhuma da ake mata? Guda nawa tuhuma da ake mata? Guda nawa ce?
Ita tuhuma ce ta yunkurin kashe kanta da kuma kashe wani.
Sashin?
A Sashin yana cikin FIR, kuma da aka karanta mata ta amsa laifin farko da na biyu kuma ta musa. Saboda haka mu a matsayinmu na lauyoyi ƙoƙarinmu muke yi mu dai mu tabbatar da an yi adalci akan kowa. Shi justice is not a one way traffic. Dole a yi wa society adalci da irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Dole ne a yi wa shi wanda aka kashe adalci. Sannan dole ne ita ma kotu ta bi duk matakai domin tabbatar da cewa laifin da ta aikata a ta girba abin ta. Mu ba muna tsayawa bane don abin da ka ji mutane wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. Amma gaskiya mu adalci muke tsayawa, ba wai siding wani ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurara daga bakin wannan lauyan, na san cewa ka ji abin da ya fito ya shaida wa duniya, inda a yanzu haka kuma wasu da yawa sun bayyana cewa ya kamata a ce ita ma Hafsan ta fito ta samu lauya a dangane da wanda zai kare ta, domin a yanzu haka ta mai da agogo baya ta bayyana cewa ba ita ce ta kashe Nafi'u ba. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa sun fito suna ta maganganu akan furcin da Hafsa ta yanzu, domin kuwa za ta mai da mutane ƙananun mutane ne, domin kuwa idan ba za ka manta ba ka san cewa Hafsa ta bayyana cewa ita ce ta kashe Nafi'u da hannunta sakamakon ya hana ta kashe kanta. Ita kuma a yanzu haka ta ƙara ƙaryata kanta, ta ce ba ita ta kashe shi ba. Wannan zancen ka san cewa dole akwai walakin a ciki, domin kuwa babu yadda za a ce a yanzu haka ta fito ta ƙaryata kanta bayan kuma ta fito ta bayyana cewa ita ce ta kashe shi da hannunta sakamakon ya hana ta kashe kanta. A yanzu haka dai labarin ya canza akala, muna jira mu ji irin hukuncin da kotu za ta yanke a kan Hafsan, duba da irin a yanzu haka kuma ta bayyana cewa ba ita ta kashe shi ba, ko me kotu za ta yanke a kai ita ta sani. To a yanzu haka dai mai sauraro, mutane da yawa suna ta faɗar ra'ayinsu a kan lamarin, a kan cewa kotu kada ta tsaya saurarar Hafsa, kawai ta yanke mata hukuncin kisa, domin kuwa duk shaidu sun bayyana cewa ita ce ta kashe shi sakamakon ya hana ta kashe kanta. Wasu kuma sun bayyana cewa ba wannan ne babban dalilin ba, dalilin shine dan zai yi aure, hakan ne yasa ita kuma take shiki ta kashe shi. Inda a yanzu haka dai gaskiya wanda ya sani sai Allah da kuma ita da ta aikata lamarin, kamar yadda a yanzu haka ita dai a yanzu haka ta ƙaryata batun cewa ita ta kashe shi. A yanzu haka mai sauraro, muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya fito da gaskiya akan lamarin, domin kuwa har yanzu nuku-nuku ake akan kisan. To mai sauraro, mu da a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.